Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan wato fursunoni wato fiye da wato 100 da suka wato tsere daga wato gidan yari na wato Mongo a wato ƙasar Chadi. Wanda babu shakka wannan batu ya jawo cece kuce a wato wasu ƙasashen Afirka. Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma cikin labaran namu domin ka ji dalili akan wato wannan tserewa wato ta fursunoni. Shin wato sakaci ne na wato jami'an tsaro ko kuma menene matsalar da take faruwa? Kada ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na ranar yau. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗumin. Kamar yadda kuka ji wato tun a fari, wato fursunoni fiye da 100 ne suka wato tsere daga gidan yarin wato Mongo da wato tsaurara wato matakan wato tsaro a wato ƙasar ta Chadi. A wani yanayi wato daga uku daga cikin wato fursunonin suka wato mutu a wato musayar wuta da suka yi da wato jami'an tsaro a lokacin wato tserewarsu. Tuni mahukuntar wato ƙasar suka ƙaddamar da wato farautar wato fursunonin sama wato da 100 da suka tsere daga gidan yarin wato na Mongo. Rahotanni sun wato ce wato misalin ƙarfe 9 wato na daren lokacin da wato fursunonin suka wato farma wato ofisoshi mai kula da wato gidan yarin tare da wato wawushe wato tarin makamai da ke wato wurin, kamar yadda wato wata majiyar wato mai ƙarfi ta wato tabbatar da wato kamfanin dillancin wato na labarai na AFP. Wanda wato an fuskanci wato musayar wuta tsakanin wato jami'an wato da ke gidan yarin da kuma masu wato bore, kafin daga bisani a wato an kare da wato gwamnan wato lardin, wanda wato ya isa wato wurin da lamarin wato ya auku a nan take. Kamar yadda wato kafafen wato yada labarai da dama sun ce wato gwamnan lardin wato Abdullahi Ibrahim na daga cikin wato waɗanda suka samu wato raunuka sakamakon wato harbin 'yan bindiga. Wani jami'in wato ƙaramar hukumar wato Mongo ya shaidawa wato shafin wato labarai cewa wato akalla wato mutane huɗu ne suka wato mutu a yayin wato ba kashin da aka yi tsakanin wato fursunoni da kuma wato jami'an tsaron wato gidan yarin. Sai kuma wato fursunoni 132 da suka wato yi nasarar wato tserewa daga gidan yarin. Ministan wato shari'ar ƙasar ta Chadi ya yi wato kira da a tantance wato iya wato fursunonin da suka tsere daga wannan gidan yari, kamar yadda wato ya ambata. Kuma sauraro, na muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.